أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، har yanzu dai muna cikin wannan shafi na 16 a cikin wannan littafi na Fiqhul Wali, inda muke bayani akan ainihin cewa a bisa ƙa'ida mutum mukallafi dole ne ya zamanto cewa yana yin ɗayan abubuwa guda uku saboda aikata takalifi, nauyi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora masa. Abu na farko, mutumin da ya zamanto ba zai bai kai matsayi na mujtahidi ba, to wajibi ne ya zama yayi taqlidi. Mun faɗi menene taqlidi. Abu na biyu, mutumin da ba zai ya huce wato matsayin taqlidi, karatunsa ya kai ya zama mai yin ihtiyati, to wajibi ne ya yi ihtiyati. Amma menene ihtiyati? Mun yi bayanin me ake nufi da ihtiyati. Shine mutum ya aikata abin da ya tabbata cewa har ga Allah ya aikata abin da ake buƙata a shari'ance ya aikata, musamman lokacin da ya zamanto cewa an samu fatawoyi, wannan faƙih ɗin ya faɗi fatawa, wannan faƙih ɗin ya faɗi wata fatawar daban. To shi yanzu baya son ya taƙalidi da ɗaya daga cikinsu, don haka zai kalli waɗannan fatawoyi guda biyu, zai duba. Kuma wani lokacin, kamar yadda muka faɗa, yana da buƙatar ya san dalilan kowaɗanne. Ta sanin dalilan waɗannan ɗin sai ya zo kuma ya aikata abin da yake ganin cewa har ga Allah ya aikata haƙiƙanin wazifar da ta rataya a wuyansa. To a nan ne ya zo nukuɗa ta gaba. Nukuɗa ta gaba ita ce yake ta su'ubatul ihtiyat, wahalar yin ihtiyati. Ce inna la'amala bil ihtiyati mawqufun ala amrayn. Shi fa yin aiki da ihtiyati ɗin nan ya ɗoru ne akan wasu al'amura guda biyu. Al'awwal, ma'rifatu mawaridihi. Na farko, ka san a ina ne guraren da za a yi ihtiyati. الثاني العلم بكيفية الاحتياط. Abu na biyu kuma, al'amari na biyu, mutum ya sanya ake yin ihtiyati din. Yake cewa wala ya'rifu mawaridahu wa kayfiyatahu illa al-qalilu. Ba fa kowa ne ba zai zo ya ce to yanzu fa shikenan, ni ma yanzu na kai muhtad ne, ihtiyati nake. Yace a'a, wala ya'rifu mawaridahu, ba kowa ne yake sanin guraren da ake ihtiyati ba, wa kayfiyatahu, kuma ba kowa ne yake sanin ya ake ihtiyati ba, illa al-qalilu, sai mutane yan kaɗan. Saboda me? Yace bil idafati ila anna al-amala bihi yahtaju ghaliban ila sarf al-azyadi min al-waqti wal juhdi. Saboda me? Idan mu ƙari da cewa shi annal amala bihi, aiki da ihtiyati, yahtaju ghaliban, mafi galibin lokaci yana buƙatuwa zuwa Sarfil azyad min alwaqti, ƙarar da lokaci mai yawa, wal juhud, yana buƙatar wahala mai yawa. Don haka yake cewa, wato abin da yake so ya ce, abin karatu yake buƙata. Kaman ka ce wanda ya kai matsayin ihtiyadi wani mutum ne wanda saura ƙiris ya zama mujtahidi. To kaga wannan al'amari ne ba mai sauƙi ba ga kowane irin mutum. Shine sai yake cewa fal aula wal afdal, abin da ya fi cancanta, abin da ya fi taqlidul mujtahid al jami' shuruti, mutum yayi taqlidi da mujtahidi wanda yake ya cika sharuɗa na ayi taqlidi da shi. To tambaya yanzu, menene sharaɗi na mujtahidi? Idan an ce wannan mujtahidi ne, wane sharuɗa ne zai cika ya cancanta a yi taqlidi da shi? Yake cewa shuruɗu marja'i taqlidi, sharuɗa na marja'in da za a yi taqlidi da shi. Yushtaratu fi marja'i taqlidi tis'atu umur. Ana sharɗantawa A cikin marja'in da za a yi taƙalidi da shi ana sharɗanta abubuwa guda tara. Al'awwalu, al'amari na farko, al-bulugh, wanda ya kai mujtahidi ɗin nan ya zamanto cewa baligi ne. Misali, da za mu samu wani yaro ɗan baiwa bai balaga ba, Allah ya kimsa masa ilimin da ya kai matsayin ijtihadi, to a wannan lokacin ba za a yi taƙalidi da shi ba saboda bai balaga ba. Al'amru Thani al'aqlu, al'amari na biyu shine hankali. Da za a samu ga wani ya kai mujtahidi kuma ya balaga, amma kuma sai ya zamanto cewa hankali ya guce, ya samu rashin hankali, to a nan ba za a yi taƙalidi da shi ba. Al-thalithu adh-dhukura, abu na uku kuma mutum ya zama namiji ne. Don haka mace ko da ta kai iliminta ya zama ta kai ijtihadi, ta zama mujtahida, to a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti ba za a yi taqlidi da mace ba. Don haka al'amuran addini ma, kamar yanda muka sani cewa dalilai daga ma'asumai sun tabbatar mana da cewa mutane ba za su rabauta ba mutuƙar ya zamanto al'amuransu umarnin mace za su ringa karɓa. Don haka yana da kyau mu fahimta sosai, al'amarin jagoranci a cikin abin da ya shafi addini da rayuwa ba a sanya shi a hannun mata ba. Idan muka duba as-sayyida az-Zahra salamullahi alaiha, duk da cewa ita ce tsokar jiki na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya tilo da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniyan nan ya batta, amma al'amarin gado na ma'aiki, jagorancin al'umma, ba a ɗora wa Sayyida Zahara ba. Saboda menene? Saboda ita mace ce. Shi isa da yawa daga malamai an tafi cewa hatta annabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, to babu mata a cikinsu, duk da akwai saɓani cewa a'a mursalai ne ba mata a ciki, ko kuma a'a annabawa, ma'ana mace akan kanta za ta iya kaiwa ta kai matsayin annabta. Wasu sun ce akwai, amma galibi sun tafi akan cewa ba haka ba ne. Khulasa shine cewa duk lokacin da aka samu cewa al'amari na jagorancin al'umma mace za ta yi katsalandan a ciki, to babu shakka wannan al'amarin za a samu matsala a ciki. Shi yasa a bisa fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, ko da mace iliminta ta yi ilimin, ta sha ilimin, ta zama mujtahida, to ba za a yi taƙalidi da ita ba. Ba za ta zo ta ba da umarnin ta ce ga yadda za a yi addinin nan a yi ba, ba za a kwaikwaye ta a wajen addinin nan ba. Saboda haka wannan kuma in ka ce saboda me, sai mu ce Allah shi da ya halitta shi ya zaɓi cewa kowa ga irin wazifar da ya bashi. Akwai wazifar da Allah ya bawa mace, akwai kuma wazifa da Allah ya sanya ta a hannun namiji. Al'amari na huɗu kuma, arrabi'u an Allah ya kuna mutawallidan min zina wal iyadu billah. Mutum kuma wanda za a yi taƙalidi da shi, ko da ya cika sharuɗa, baligi ne, mai hankali ne, namiji ne, sai kuma aka yi rashin sa'a cewa ba ta hanyar aure na shari'a aka haife shi ba, wato ɗan zina ne, ajallakumullah, aka ce to kada ya zama ya haifu ne daga zina, komai iliminsa, komai hankalinsa, to ba za a yi taƙalidi da shi ba. Alkhamisu, al'amari na biyar kuma, al'imanu, bi ma'ana an yakuna ithnai ashariyan. Al'amari na biyar shine ya zama mumini. Amma abin da ake nufi mumini nan, ai al'imanu bi wilayati amiril mu'minina Ali alaihi salatu wassalamu wal a'immati min wuldihi, cewa mutum ya yi imani, amma imanin da ake nufi shine ya yi imani da cewa Imam Ali alaihi salamu shine waliyin al'amarin musulmi bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine wasiyin annabi, bayansa kuma akwai 'ya'yansa daga kan Imamu Hassan har zuwa kan al-Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Ma'ana wannan shine zai zama ithnai ashariyan, wato mabiyi ne na makarantar Ahlul Baiti, Shi'a ithna ashari, Shi'ar da ta yi imani da imamai guda 12 daga kan Imamu Ali har zuwa kan al-Imamul Mahdi, arwahuna lahu fida.
Wannan shine ake nufi maganar imani. Don haka kada wasu su yi tsammanin cewa a Shi'a suna ƙoƙarin su ce duk wanda ba Shi'a ba ba mumini ba ne. A'a, abin da ake nufi nan al-imanu bil ma'ana al-khas, imani da keɓantacciyar ma'ana. Akwai imani bil ma'ana am, imani da gamammiyar ma'ana, shine cewa duk wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, to yana da wannan daraja ta imani da Allah. Akwai kuma imani mai keɓantacciyar ma'ana, shine cewa wanda ya yarda Ali Amirul Mu'minin alaihi salam shine khalifan Annabi, bayansa akwai imamai har zuwa kan Imamu Al-Mahdi alaihi salam. Sannan abu na shida kuma alhayatu, mujtahidin da za a yi taƙalidi da shi ya kasance yana raye. Wato idan ya mutu to sai ya zamanto cewa fala yajuzu taqlidul mayyiti ibtida'an ala al-ahwat wujuba, bai halatta ai taqlidi da wanda ya mutu ba a bisa ihtiyadi na wajibi. Ma'ana a fatawa ta Sayyid Qa'id a nan shine waɗanda ba su zo sun fara taqlidi da Imamu Khomeini ba rahmatullahi alaihi, to a yanzu da suka kai matsayin da suka kai matsayi na mukallafai, to ba za su fara yin taƙalidi da Imamu Khomeini ba, saboda ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya ɗaukaka darajarsa aljanna. Abu na bakwai kuma al-ijtihadu. Daga cikin sharuɗan mujtahidi ya zama ya daga cikin sharuɗan wanda za a yi taƙalidi da shi ya zama ya kai matsayi na ijtihadi. Wannan ne kuma insha Allah a shiri na gaba, a karatunmu na gaba za mu yi ƙoƙari mu ɗora daga nan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.